Lórí ọ̀làjú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú dùdú.
To tambaye ni.
Da gaske zaki ko yana jin yunwa baya cin gawa sai an yanka?
Shi zaki ni ban san shi da haka ba. Ni dai na san maciyin nama ne. Wannan kuma sai a tambayi makiyayansa ko masu kiwonsa. Eh, amma dai na san yana cin nama zaki, kowa san zaki yana cin nama. Ba komai wannan.
Wani abu ne da ban mamaki, shugabannin Arewa maso gabas.
To.
Wanda ya ƙunshi su Borno, Yobe da sauransu.
To,
har ma da jihar garin Adamawa.
Eh, har
Sun ce shugaba Tinubu ya kwanta ya baccinsa, a ranar zaɓe da ikon Allah za su kori Atiku su kawo mai ƙuri'a.
Ai yan halal ne, sun ga abin da Tinubu ya musu, ga tarin hanyoyi nan, ga girmama mun shugabanninsu, ga ba su matsayi, ga kula da harkokin da suka dace. In sun yi haka sun yi halacci. Shi ko kaga Atiku ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa. Amma ga hanya nan daga Gombe zuwa Adamawa ba a yi ta ba. Daga Gombe, daga Adamawa zuwa Ganye, garin da ake ne garin da aka bai ne ba a yi ta ba. Sai Tinubu ne ya zo yake yi. To wannan ya kasa maka, shi za ka ɗauka ka bar wannan yake maka ka
Alhaji Garba, sun manta ne raƙumi ya fi mutum tabbaci a Sahara.
To kamar ya ba raƙumi ba mutum ne yake tafi da shi ba? Ba gaskiya ba ne. Wanda suke ganin babu idanun, ko idanun ya fito ba za su gan shi ba. Su ne makafi. Ya makaho zai ga idan mai ido? Wa ya gaya maka makaho yana ganin idan mai ido? Kabiru.
Na'am.
Wanda suka kasa ganin idan shugaban kasa, to su ne makafin, su ne abin tausayawa, su ya kamata a duba. In mai ido zai ga mai ido, mara ido ko ba zai ga mai ido ba. Ka je ka da wata magana.
Garba Kore ya ce a gawa 'yan ƙasa a jiya, muddin ba sa buƙata a jijiya to su kiya 'yan sabuwar tafiya a Najeriya.
Albishir ga shugaban ƙasa Tinubu, Allah ya tabbatar da wannan albishir nasa, Allah ya yarda da roƙonsa, Allah ya yarda da kalamansa. Ya gaya wa 'yan Najeriya da ikon Allah kafin ya gama mulki shekara 8 Najeriya ya ta abin kwatance game da ɗaukaka arziki da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Wannan fata da i da yadda ya gaya 'yan Najeriya, Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ka yarda da wannan addu'a tasa, Allah ka yarda da wannan kalamai.
Allah ya raba 'yan Najeriya da tuwon kalalatu.
Amin. Allah ka yarda da wannan kalamai na Tinubu.
Ta ce tuwon dare maganin mai kwalama.
Haka yake. To mu dai fatan alkhairi yayi kuma muna yi fatan alkhairi. Allah ya bai sa'a. Allah ya bai sa'a.
Amma na baba, kana kallon kalaman nan a wanne ido?
A kyakkyawar niyya da kyakkyawar tunani da kyakkyawan zato. Allah ya ansa masa. Allah ya yarda. Ai addu'a ce, da fata da addu'a duka ɗaya ne.
Bara an dasa albasa ta ƙi ta kama, bana an dasa tumatir ya ƙi ya kama, anya baɗin an ce za a dasa ta kama za a yadda?
Dan adam baya dasa albasa ya raya ta, baya dasa tumatir ya raya shi, aikin Allah ne. Allah ne ya ga dama ya raya, ni bai ga dama ba ya bar shi. Al'amarin Allah ne, ba na wani ba ne wannan.
Alhaji Garba, kar ka manta auren kuturwa sai mai safa hannu.
Kwarai kuwa, amma dai tana da masoyin aiko, dai dai Allah ya mata masoyanta ita ma, bai bata ba ta da mai son ta ba, to ba komai wannan. Dai dan wani karkacewa wani yi.
To da yake kana maganar shugaban ƙasa, nan ma yayi magana.
To.
Ya ce murƙushe matsalar tsaro suna buƙatar tallafin gwamnoni. Hakan yana nufin an gaza ba za a iya ba?
Ai yana ƙara kira ga gwamnonin Najeriya ne. Jihohinsu nasu ne, kuma wani abin akwai sakakinsu, su ƙara dagewa. Su ƙara dagewa. Ai shi mai doki in ya dake shi yana ƙara zabarar da shi ne ko? Babu laifi idan shugaban ƙasa ya kallaci gwamnanin Najeriya, ba ma gwamna ba, talaka ma wanda baya mulkar kowa sai kansa. To ana buƙatar ya bada gudunmawa ɓangaren tsaro, bare gwamna. Wannan magana ta shugaban ƙasa, gwamnoni ku ji ta kuma ku girmama ta, ku ɗauke ta kuma ku yi da gaske, ku ba da gudunmawa da za ku kuma ya bayarwa. Daman kuna bayarwa. Ya faɗi wannan ba dan ba ku bayarwa, daman kuna bayarwa. To sai mu
Kana nufin irin abin nan ne koyar da karatu sai da tuni?
Kwarai kuwa, babu laifi a zabarar, babu laifi, babu laifi. Muna kira gare ku gwamnoni, ku ƙara matsawa, ku ƙara dagewa. Wannan shine abin magana.
Amma na baban tambaye ka.
To bismillah.
Idan ka ji biri ya ce yana tsoron ayaba, anya ko birin ne?
To ya zan sani? Idan biri ya ce yana jin tsoron ayaba, wata kila koshi yayi ta ishe shi ko? Sai tafi neman wani abu. A an ba ya koshi ba shi yake neman ta kullum ba.
Wannan yana nuna ƙasar ce muku girma ko mun fara raba gwamnoni.
In ta mana girma ma ba laifi ba ne. Ai gari da gari ne. Kuma duk duniya ba wanda ya san ba Allah ba. Allah shi kaɗai ne isasshe, ba dan adam ba. Ba komai in kun faɗi wannan. Babu komai. To shikenan, mu je Kabiru.
To a nan ma dai kalaman na shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ne.
To.
Ya buƙaci likitocin Najeriya da ke aiki a ƙasashen waje, wa Allah, su wa Annabi su dawo gida Najeriya a haɗa ceto ƙasar da su.
Ai ya yi masa albashir za a gyara komai. Duk wani likita da yake zuwa ƙasar waje ya je yi wa mutane aiki don su samu lafiya, to Najeriya tana buƙatarsa. A wannan gwamnati ta Tinubu, shi Tinubu yana kishin likitocin Najeriya. Babu daɗi a ce ka tafi Nijar ko ka tafi Kamaru.
A waye gari kana Chadi, babu daɗi a waye gari kai ne a Somalia, kai ne a Liberia.
Wai ce ba inda kai Najeriya daɗi na baba.
Eh, ga karatu kaya a Najeriya, ga kuma gari ƙasar ka mai albarka Najeriya. Daga can ma nan suke towa neman abinci. Kai kuma ka tafi can ka je kai ta fama, ka dawo gida Tinubu yana gayyata ka kowaye.
Na baba, mutum ne yana tuƙin mota.
To Kabiru.
Ƙwararre ne, ya san hanya lungu da saƙo, sai ya makance. Za ka yadda ka hau mota ja ka saboda ya san gari lokacin da yana da idanu?
To ai ko shi ba zai ja motar ba, ko shi kaɗai ne a ciki ba ma da wani ba. Shi ma ba zai shiga motar ya ja ba. Me ya kawo wannan tambaya?
Ka ga ku ashe waɗancan likitoci wanda ake aikin da gaske ba za su ansa kiran ba.
Ba gaskiya ba ne kwatancen da ka yi. Ai likitocinmu da idansu, su ƙasanmu da idanta, shugaban ƙasanmu da idansa.
Shugabancin da suka ce babu idanu wanda wasu 'yan Najeriya.
Ba gaskiya ba ne, wanda suke ganin babu idanun ko idanun ya fito ba za su gan shi ba. Su ne makafi. Ya makaho zai ga idan mai ido? Wa ya gaya maka makaho yana ganin idan mai ido? Kabiru.
Na'am.
Wanda suka kasa ganin idan shugaban kasa, to su ne makafin, su ne abin tausayawa, su ya kamata a duba. In mai ido zai ga mai ido, mara ido ko ba zai ga mai ido ba. Ka je ka da wata magana, ka ƙyale su da makantar su.
Na baban tambaye ka.
Allah ka ba su lafiya. To tambaye ni.
Da gaske zaki ko yana jin yunwa baya cin gawa sai an yanka?
Shi zaki ni ban san shi da haka ba. Ni dai na san maciyin nama ne. Wannan kuma sai a tambaye makiyayansa ko masu kiwonsa. Eh, amma dai na san yana cin nama zaki, kowa san zaki yana cin nama. Ba komai wannan.
Wani abu ne daban mamaki, shugabannin Arewa maso gabas.
To.
Wanda ya ƙunshi su Borno, Yobe da sauransu.
To,
har ma da jihar garin Adamawa.
Eh,
sun ce shugaba Tinubu ya kwanta ya bacinsa, a ranar zaɓe da ikon Allah za su kori Atiku su kawo mai ƙwara.
Ai yan halan ne, sun ga abin da Tinubu ya musu, ga tarin hanyoyi nan, ga girmama mun shugabanninsu, ga ba su matsayi, ga kula da harkokin da suka dace. In sun yi haka sun yi halacci. Shi ko kaga Atiku ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa. Amma ga hanya nan daga Gombe zuwa Adamawa ba a yi ta ba. Daga Gombe, daga Adamawa zuwa Ganye, garin da ike ne garin da aka ne ba a yi ta ba. Sai Tinubu ne ya zo yake yi. To wannan ya kasa maka, shi za ka ɗauka ka bar wannan yake maka ka
Alhaji Garba, sun manta ne raƙumi ya fi mutum tabbaci a Sahara.
To kamar ya ba raƙumi ba mutum ne yake tafi da shi ba? Shi ma ya akwai mai shi raƙumin ko? Yaya ma san Sahara in ba mai shi ya kai shi ba, Kabiru. Ai in mai shi bai ce mu je Sahara ba shi da dama da zai je Sahara. Mai shi ne a Sahara shi yasa raƙumi yake Sahara. Ranar mai raƙumi ba Sahara dole raƙumi ba Sahara, Kabiru.
Ai kwa da Musa bana za ta nuna faratanta a ranar farauta.
Ba komai, za mu yi aron gama da ita kuma muna nan da yake ɗinmu mun tanade ta. Ita
da yake na baba daman shine takamaku?
Eh, takaman mu ikon Allah, ita yake ba ikon Allah ba ce, Kabiru.
Ko a yi ku, ko a bi ku, ko a zaɓe ku, ko ku yi kanku da kanku kenan.
Ai maganin mugu azaba, maganin azalimi azaba. Idan mutum ya zo ya ce sai ya wahala kai babu dalili, kai sai kai ƙoƙari ka jefa shi a wahala ka tafi ka bashi guri.
Kai na baba.
To me ya amfanin zalunci, me ya amfanin cin mutunci, me ya amfanin wulakanci ga mutane? Allah ya karrama dan adam.
To a cikin da yayi magana na baba.
Ya ce me?
Ya ce Obasanjo ya daina raɓe-raɓe, ya fito ya bayyana goyon bayan sa kai tsaye ga shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafi.
A nan ya faɗi gaskiya. Ai Obasanjo dattijo ne, ko dai yayi Atiku ko yayi Tinubu. Ban ga laifin Atiku ba a nan. Shi a matsayinsa na dattijo idan ba zai goyi bayan kowa ba, to ya zama uba a tsakiya, ya yi addu'a ga kowa, ya yi addu'a ga ƙasa. Dan shi yanzu uban ƙasa ne. Idan ku har Atiku ya gano shi ya nemar gulma, to ba laifi ya fito ya mar wannan magana.
Wato ya gama lissafi ya gano shi zai sarin ƙosar gefen almuru, ga hadari ga tsawa ga iska a gari.
To ai mai rauni shi yake jin zafinsa, shi Atiku shi ya san illar Obasanjo ko kuma shi ya san daɗinsa. In ya ce wayo Allah za mu ce masa Atiku sannu ba, sannu da jiki, ba komai wannan tsakaninsu ne. Sun daɗe suna yi, ba yau suka fara ba, ba ruwanmu wannan. To bismillah, wacce ce?
Duk gwamnonin da ke koma APC suna yin haka ne domin a tunaninsu a murɗe zaɓe a basu, inji Kwankwaso, domin sun gama lissafin asara a tare da su.
Ana iya murɗe zaɓen a basu? Za a iya ne? In ya gano wannan ma mafita ce, ai su ma sun wa kansu gata. Ai babu laifi a murɗe a basu. Su ma wannan ai cin zaɓe ne. Murɗe zaɓe ma cin zaɓe ne. Magudin zaɓe ma cin zaɓe ne. Karɓa zaɓe a kotu ma cin zaɓe ne. Samun sa'a ɗan takarar ka janye duk cin zaɓe ne, Kabiru. Me ya laifi? Ko mu muku muna gwamnoni kun ji Kwankwaso ya gano manufarku, amma ba ku kuskure ba.
Wato na ba Kwankwaso ɗan kishin ƙasa ne, ka ji shi da yadda ya shiga Amurka ya ce a ƙwarai tsaya a dimokuraɗiyya.
Shi ma dan ba zai kuma yin gwamna ba ne, da zai kuma yi APC zai faɗo dan ya ƙara maimaitawa. To ya san ba gwamna ba alamarta, ya gama tenuwarsa. To zai ci rabon wani ici nasa ne? Ai ba zai yiwu ba. Duk wanda ka ji yana magana ƙyale shi ya magana sai gama lokaci alkali. Sun gane gwamnonin da suka tafi dan Amurka a basu me laifi?
Na ba ga tambaya mai tsauri.
To rangada min ita, Kabiru.
Da gaske wanda ya ari idanu ba shi da ikon hawaye ko da mahaifiyarsa ta mutu?
An riga an ba shi aron ba? Ya kuma je jikinsa? Ai ba za a ce ga yadda zai da idan ba. Ƙarya ne wannan. Ka ban aron ido ka hana na hawaye, ya yi nan ba naka ba ne tunda yana kaina ko? Wannan zance ne kake yi. Shatale tale kake, Kabiru. An ban aron ido sai abin da daga dama da ido. Warai ko Kabiru.
To amma ka da auren kurma sai mai yawan magana?
Ya sai wannan iya kwatance. Auren kurma sai wannan iya kwatance. Ai ita ba magana za a yi mata ba, nuna nuna ne da hannu ko?
Eh.
Ai ta san ban ɗaki, ta san ɗaki, kuma ta san tuwo, ta san ruwa, ba komai, za a zauna lafiya da ita, ba komai.
Ka san abin da ya ba da mamaki?
Menene?
Dan majalisar tarayya Tijjani Abdulkadir Jobe.
Joba na kowa.
Aka hango shi a gaban Baba Ganduje a birnin tarayya Abuja sun yi kuskus.
To.
Har ya cire hularsa ma Baba Ganduje ya sa masa albarka, ya ce a je a zaɓe shi. Kamar yadda sakataren jam'iyyar APC na Tofa Murtala Nyako Lambu ya ce suna munna da wannan haɗin zumunta da aka yi. APC daga sama har ƙasa ba matsala.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Joba ai ya fi kowa sanin darajar Ganduje uba ne. Ya fi kowa sanin albarkar Ganduje, ya fi kowa sanin ranar Ganduje. Idan ya je ya nemi albarkar Ganduje ya samu, ya yi nasara bisa nasara.
Amma ya san haka a baya aje yake ɗaukar gungume yana sawa a hanya na baba.
To sabanin ɗa da mahaifi in an yi wa ka taɓa yi, ai da man zo mu zauna zo mu saba sai kowa ya yi haƙuri. Mun ya bai maka Joba dan gidan Ganduje, Allah ya ba da sa'an zaɓe.
Amma na ƙasa an ce suna ta gunaguni ayi.
Ba komai, ba yau aka fara ba, tun yana ciki ake gunaguni. A ce o an ganye da ciki, an ganta da ciki, an ganta za ta haihu ko ranar zukuna kuma a cika gida. Menene?
Har wani na cewa idan kuɗi aka karɓa to shi ma a bashi.
To kuɗi banza ne, a kawo kuɗin mana a karɓa. Duk wanda yake ganin kuɗin banza ne ya koma gida ya kwanta, in gidansa zai ruku. Ka rabu da mutane, son zuciya ba kowa ya tafi ya nemi kuɗi. Neman
Wani ya ce inda Kwankwaso ne ba zai yafe masa ba.
To Allah ya sauwaƙe ku, to Allah ya shirye shi. Rashin yafiya ku bala'i ne, wanda baya yafiya ku Allah ba zai yafe mar ba. In ya mutu da wannan hali ko ya shiga uku, sai mu ci Allah ya sauwaƙe. Mummunan aiki kenan.
Amma kai kana ganin yan jam'iyyar APC za su yarda na baba?
To me zai hana mu yadda, ba mu ba ne? Ai Ganduje uba ne kuma Joba da ne, mun karɓa. Mun ma tallata shi, muna kan tallata shi. Allah ka bai Joba wannan kujera ya koma kan kujerarsa, da ikon Allah kuma zai koma.
Kada fa ya bashi kwashi babu kuli ba su ga abin tsoron kenan.
To yau aka soma, tun yaushe ake kunyar farko aka je ta ƙarshe. Ita gona duk girman ta dai ana ya za a kare ta ko? Kabiru, Joba ba iya zamanin sa zai ci bai tafi, kowa da ka gashi a duniya iya lokacin sa zai iya gama. Amma Joba yayi biyayya, mu kuma za mu saka masa. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ba da sa'a. Mai girma Malam Barau Jibrin, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan
To gwamna Uba Sani na Kaduna ya raba takin noma ga manoma a Kaduna.
To, aikinsa kenan, ai kullum za ka faɗa za mu faɗa.
Wani ya ce ƙoƙari ya raba daga bana ya gama rabo, za kuma a kawo sabon gwamna ya raba.
Shi wannan mai maganar shi ya raya iyayensa ko shi ya kawo kansa duniya? Bai san akwai mai Uba Sani ba? Uba Sani na Allah ne ba na wani ba ne. Allah ne mai Uba Sani. Allah ne ya gaya masa ba zai kuma bayi ba. Kabiru, ai karan ba nan mutane na banza shi yake kai su wuta, shi yake kona su. Mu ba za mu ce komai ma, mun gode Uba Sani. Ka ba da taki Uba Sani, ka ba da ruwa, ka gyara hanya, ka gyara makarantu, ka gyara asibitoci. Wannan aikin ka a lahira za ka samu abinka, a duniya za ka mori abinka. Mutanen Kaduna yan halal ne. Kai tai iya ƙarfin ka Uba Sani, ƙyale ma hasada da mukiya, Allah ne ya maka su. Ba za su hana ka ba, ba za su saka ba. Lokaci alkali, ka ci zaɓen ka karo na biyu da ikon Allah.
Kai ya kai ka gano wancan ya magana, kai kana cewa eh.
Eh, Allah ne yarda da shi, imani ne da ni, na san shi yake yi kuma shi yake hanawa, shi yake bayarwa. Ko akwai gyara a wannan ne?
Shi ma bai yarda da boka ba, ya ce da ikon Allah za su yi canji ne ai.
In Allah da boka ma da bai yarda da shi ba, ma ba mu yarda da shi ba. Allah ne nasu, Allah ne namu. Wannan Allah ya bai kuma sai mu bi, ba komai. Amma Kaduna sai Uba Sani Kabiru, Najeriya sai Tinubu.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú mi yẹjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú.